Aya ta 65 daidai cikin suratul Isra. Idan ita al'umma bata manta ba, a sati da ya gabata mun karanta aya ta 64 daidai a cikin suratul Isra. Wannan aya ta 64 da muka karanta aya ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylik wa rijlik wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Wasu abubuwa ne wanda shaiɗan zai yi wa ɗan adam, dabaru na shaiɗan da kuma nuna fin ƙarfi irin nashi. To amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa ɗan adam bayani na irin dama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa shaiɗan na jarabawa ga ɗan adam.
Ƙarƙashin tebur.
Waɗannan damammaki ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata wa ɗan adam, shi dan ɗan adam ɗin ya sani. Dukiyarka shaiɗan zai iya ratsa ka ta cikinta, ‘ya'yanka shaiɗan zai iya ratsa ka a ciki, kan nan rayuwarka ga baki ɗaya, dukkanin kujuba kujuban rayuwarka babu ta hanyar da shaiɗan ba zai iya shigo ba. Alƙawari ya ɗauka ce sun mala'atiyan na min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim ko wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum min shakirin. Ci wallahi babu wani ɓangare da ba zan zo wa ɗan adam zo maka ta gaba, ta baya, ta hagu, ta kuma dama. Wannan nufi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da aka ba shi ɗan ɗin wata dama don ya zan jarabawa ga ɗan adam. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa maka cewar babu wata hanya da za ka iya tsira daga shaitan sai hanya ɗaya. Da haka duk wata hanyar da ka riƙe kake kallon wannan makami da zai iya yaƙar shaiɗan, wallahi ba zai iya yaƙar shaiɗan, amma hanya ce ɗaya. Wannan hanya guda ita Allah yake mana bayani wannan aya ta 65 daidai cikin suratul Isra, inda Allah yake cewa ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Yace to kaga bayina, to baka da wani ƙarfi da iko aka duk waɗannan. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylika wa rijlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum. Duk waɗannan damammaki da aka ba shaiɗan, akwai waɗanda sun fi ƙarfinsa. To waɗanda suka fi ƙarfinsa, waɗanda suka yadda su bayan Allah ne. To shi kuma waye bawan Allah? To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wata magana a gaban wannan dan a faɗa maka waye bawan Allah. Sai ka ce wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama abun dogaro. Abin da ake so a faɗa maka shine wanda yake cikakken bawan Allah ne shine waɗanda yake wa ala rabbihim me mutumin da ya dogara ga Allah kuma ya riƙe shi, ya yadda yana da Allah shi, kuma yana jin wannan ƙarfin kuwar cewa yana da Ubangiji. Da ƙarfin Allah babu wani abin da ba zai ƙasa ba, ba a yi shi ba. Da ƙarfin Allah babu wani maƙiyi da ba zai dunguri ƙasa ba da ƙarfin Allah. Da ƙarfin Allah babu ɗaukakar da ba a kaiwa sai wanda Allah ya wa ɗan adam iyaka a cikinta. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa maka kai cewa in kana bawansa kuma ka dogara ga shi, ba yanda shaiɗan zai da kai. Shi kashi shaiɗan ya tabbatar da haka. Ya ce illa ibadaka, ya ce minhumul mai mukhlasin, ya ce waɗanda suka fi ƙarfi na ya Allah sai bayin nan naka, kuma waɗannan bayin a cikinsu waɗanda suke yin abu dan kai Allah. Kenan su ɗin sun yarda da Allah, ba wai jayayya ake ba a ciki. To da daga lokacin da kake so ka fi ƙarfin shaiɗan, malam, ka riƙe Allah kawai. To amma la ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu min Aduwa. To ya za ka yaƙi shaiɗan ya zama maƙiyinka? Allah ce maƙiyinka ne shaiɗan, maƙiyinka. To ya za ka yaƙe shi tunda maƙiyinka? Kana iya yaƙar shaiɗan ne kawai idan ka yi riƙo da Allah kuma ka dogara ne da shi, kuma ka yi abu dan shaiɗan. Wannan wani abu da ke samun tabbatuwa a zuciyar ɗan adam, wala ita take yaƙar shaiɗan. To za ka tara duk inda shaiɗan ya zo ma sai ya tara ka riga shi makari a gurin. Da ya taho nan gurin sai ya tadda ga ka da rundunar ka, kai ma kana jiran su. To in Allah ya baka sa'a a rayuwa, sai ka zo ka tarar shaiɗan ɗin ya yi sallama har abada. An ba ku fahimci sallama shaiɗan. Duk inda shaiɗan ya sallama maka, ya yadda ba yanda zai da kai, kuma ya koma gefe guda yana buƙatar dama. Shi yasa har mutuwarka wallahi shaiɗan sai ya zo gurin. Domin abin da yake buƙata ɗaya ne, shine ka mutu ba akan wannan kalimatu ne la ilaha illallah. Tun wannan yana nan wallahi sai ya mutu. Domin shi shaiɗan baya yanke haso ga cewa zai samu dama akan ɗan adam, duk da ya san akwai bayan da sun fi ƙarfinsa, kuma shi ma da kansa ya faɗa. Mu dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu zan mu'mini na haƙiƙa. Su ne waɗanda yake idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Kuma su ne wanda Allah ke cewa ala rabbihim ne yatawakkalun. Ya zama cewar kana abotakar ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk lokacin da ka ji ana karatun aya na Alƙur'ani, lokacin hankalinka zai tattara zuwa ga sauraro, saboda wallahi sautin alheri za ka ji. Kuma daga lokacin da ka kaucewa sautin alheri, malam, sautin sharri za ka ji. Kun san me yasa? Dan adam bai isa ya zauna baya sauraron wani sauti ba, bai isa ba. Duk yadda kake, wallahi akwai sautin da kake sauraron sa. Idan kana zaune kana sauraron sauti, idan ka shiru kana sauraron sauti. To dole ka zaɓa wa kanka wani sauti za ka saurara. To daga lokacin da ka kauce wa sautin alheri, shine sauti wanda ya taho daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kalmomi na Allah Tabaraka wa ta'ala, Qur'ani, bayanai na kalmomin Allah wanda ya zo daga bakin manzon Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to za ka saurari ɗaya sautin. Inna ma zalikum shaytanu yukhawifu awliya. To shi kuma sai ka ga shaytan shi kuma wallahi zai sanya maka wani irin fargaba a rayuwa da tsoro. Kuma ka san fargaba, wallahi zai nuna maka wata irin fargaba ce na aikin alheri. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Shi haka yake, wato zai nuna maka malam za ka tsiyace in za ka yi aikin alheri. Wannan sautin yaushe ake faɗa maka shi malam kana sauraron sa? Babu wanda ba jin wannan sautin, sai dai ya rage naka ko kai biyayya ko kuma ka me ka saba. Shi zaka ce wa man yuqa shuhha nafsihi, duk mutumin da ya saba wa, bi ma'ana khalafa shuhha nafsihi, ya saba wa wannan rowar zuciyarsa. Domin lokacin da kake ƙoƙarin yin aikin alheri, akwai kuma wata da'iya da take kiranka domin ka saba wannan maganar taka. To kai kuma a matsayinka na mutum, me kake buƙata? Shine kullum ka tattarar da hankalinka ka ji me Allah yake so ya faɗa maka. Idan ka yi shiru kana tunanin me Allah ya ce. Idan kana mu'amala kana tunani. Shi yasa hatta jima'i da za ka yi sai aka ce wa qaddimu me li anfusikum. Wannan dai shine abin da ɗan adam ya fi ɗaukar ta kamar wani abu wanda bai da alaƙa da waɗannan abin faɗa. Sai ce wa qaddimu me li anfusikum, gabatarwa wani abu ga kanka kai. Manzala ke cewa in za ka yi ga addu'a da za ka yi. A ce Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Yace kai wannan addu'a saboda har wancan lokacin kada ka manta da waye kai. Mun fi ƙarfin shaytan in muka fahimci mu su waye. Ya bani Adama la yaftinannakum shaytan Kama akhraja abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma min sawatihima. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ba. Kai dan adam, kar kai ta shaɗin ya fitine ka, kada ka taɓa yadda. Wannan magana ce wanda kai ya ishe, kar ka fa yadda ya fitine ka, saboda ka san kai waye. Allah ce kai dan adam ne, kai dan adam ne, kai ne dan wannan mutumin da shedan ya fitar daga aljanna. Kai dan Hawwa'u ne. Da ka fara fahimtar kai dan waye. Kuma shedan ɗin nan yanda yayi wa mahaifinka kakanka, wallahi ya ɗauki alwashin kai ma sai ya ma haka. Su ai da yayi nasu, ai fatalaqa Adamu min rabbihi ne kalimatin fataba alaihi. Annabi Adam ai ya tsira, ya wuce wannan gurin, kai kuma baka tsira ba. Tsirar ka ɗaya sai ka mutu da kalma ta me? La ilaha illallah. Ya zama lokacin da ka bar duniya, wannan kalmar kana tare da ita a zuciyarka, kuma wa ma baddalu me tabdila. Ya zama ba su canza ta ba, suna nan a kanta. To daga lokacin ake sawa ɗan adam rai da kaiwa gaci. Shi ma kada ku manta, wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama wakili, ya isa ya zama abin dogaro in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yake cewa rabbukum, Ubangijinku shine allazi yusji lakumul fulka. Wannan kalmar da Allah yake maka bayani, yana so ya faɗa maka to kai ɗan adam da ake maka bayani ka kaucewa shaiɗan, ka riƙe Allah. To ai a rayuwarka ya kamata ka fahimci shi Allah ya cancanci a riƙe shi. A abin da kake kallo a rayuwarka ya kamata ka fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala ai abin riƙo ne ai. Domin duk wani abin da kake buƙata na ni'ima Allah ya ma. Cikin ni'imomin da Allah ya ma, duk da cewar kana kallo kamar kai ne kai yunƙurin yi, amma Allah ce shi ya halicce ku wa ma ta'malun, da kuma abin da kuke aikata. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutum, kuma shi Allah ne ya halicci mota. Allah ya halicci mutum, Allah ne ya halicci jirgin sama. Allah ya halicci mutum, Allah ne ya halicci keke. Babu wani abu da ɗan adam ya ƙera a duniya face halitta ce ta wa? Ta Allah. Domin ɗan adam ba shi da komai sai abin da Allah ya ba shi. Kuma duk wannan abin da kake gani kayan ɗin yana sauƙaƙa maka rayuwa, ranar da Allah ya ce lokaci ya yi sai abin ya kai ka ƙasa. Mafiya akasari haɗarin da kake kallo ana yi ko a jirgin ruwa ko a mota, wallahi akwai haɗarin da ba su da bayani. A haɗarin da ya faru amma wallahi ba bayani. Da haka sai dai kai ta tunani wai me ya faru, sai dai a wuce gurin kawai. Shine Allah ne ya ce lokaci ya yi, domin ba kai kake gudanar da abin ba. Dan adam yana cikin jirgin ruwa, Allah ya ce shi Allah shi ne yake aiko da wannan iskar. Sai kuma iska ta rinka kaɗa me wannan jirgin ruwan naka. Amma in ya sha'afa yuskinin riha fa yazlalna me rawakida ala zahrihi. Idan Allah ya so sai a tsaye da iska sai magani. Shi da za a ɗauki wa ɗan adam iska kawai, duk ƙere-ƙeren da ya ta faɗi. To shi ne Allah yake tunawa ɗan adam wani abu wanda ya kamata ya tuna shi, kuma abin mamaki, musamman ga al'ummar da ake wa magana a wancan lokacin. Duk da cewa mu a wurinmu sai mu zo mu tara akwai wasu abu ɗan mamaki daban bayan waɗannan, amma Allah ce wa ya khluqu me ma la ta'lamun. Akwai abin da Allah ya halatta muku da ba ku sani ba, domin Allah ya faɗa muku abubuwa na hawa da sauransu, ya ce kuma ana halittar wasu waɗanda a yanzu ku ba ku san shi ba, amma al'ummar nan gaba za su iya ne sanin. Mu ma akwai abin da yanzu ba mu san shi. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba ɗan adam labari akan abin da ya sani a wancan lokacin. Ya ce rabbukum alladhi yusji lakumul fulka. Ubangijin nan naku da aka ce ka riƙe shi, in ka riƙe shi ka fi ƙarfin shaiɗan. To ai ba abin da ba zai iya ba. Ai shi ne yake gudanar maka, yake tafiyar maka da jirgin ruwa, ba kai ba ne. Dan ka zuba mai? Dan ka zuba mai?
Dan ka riƙe wannan abun kwale-kwale kana ɗaga, ka ɗauka shi yasa ake tafiya. Dan ka ƙera jirgin ruwan da kake tunanin ma ba zai kife ba, wanda aka ƙera aka ce ba zai kife ba, ai ya kife. Ya kife. Domin Allah ya faɗa maka cewar shi Allah shi ya tsaye da shi. Wa'annan manya-manyan jiragen ruwan da mutum zai kalle su kamar manya-manyan duwatsu ne, kuma suna kan ruwa ba su nitse ba, ai Allah ne yake riƙe da su. Hatta tsuntsu wanda halittarsa tashi yake, Allah ce ma yumsiku hunna illa Rahman. Shi Allah ne mai rahama, shi yake riƙe da su ai. To kai ma kai fuffuke ka gani za ka tashi. Shi kuma zai yunkura sai ya tashi. Allah ce wallahi Allah ne yake riƙe da shi. Ran da lokaci ya yi, wallahi ba a sama zai mutu, wallahi sai ya faɗo ƙasa da fuffuken da komai, lokaci ya yi. To wannan ubangijin naku shi ne yuzji lakumul fulka, shi ke gudanar muku da jirgin ruwa, ƙaton jirgin ruwa kaga yana gudana yana tafiya. Wannan kalmar yuzji ta zo na ganin ko biyu ne a Ƙur'ani ko alam tara annallaha yuzji sahaban, haka ne? Za ku tabbata ita. Wanda shi ma Allah shi ke tafiyar da mai gajimare. Ya ce rabbukum alladhi yuzji lakum al-fulka fil bahri, Ubangijinku shine wanda yake gudanar muku da alfulka da jirgin ruwa fil bahari cikin teku. Ka duba girman teku, ka duba fitintunu na tsoro da ke cikinsa, amma za ka da jirgin ruwa na kai yana tafiya. Wallahi zai kai ku cin gari mai nisa, lam takunu bi balighihi illa bi shiqqil anfus. Wallahi ba ku iya kaiwa sai da kuncin rai, amma sai ka tara cikin ƙanƙanin lokaci sai an kai ku gurin sai ka aji. Yanzu da yawa daga cikin mu mun tashi daga nan, wasu motoci za su shiga, wasu babura, wasu ma ban san me za su hau ba, kafin ka ce mai sai ka ga ɗan adam gashi a gida. Amma Allah ya sa da yawa daga cikin mu ma in muka shiga mota ma muna ma yin bismillah. Saboda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba shi ya jirgin ruwa ba, shi ya kera da kansa, amma da zai Allah ce wa qalar ka fiha bismillah. Ibada wato ka kera ka sunansa amma ba shi ba ne. Abin da ake buƙata shine ka fayyade cewar wanda yake gudanar da wani jirgin ruwan waye? Allah ne. Sai ka bi da al'amari zuwa gare shi. Ka shiga mota ka gaya wa Allah ka shiga mota kuma ya kai ka inda zaka je lafiya. Ko ka manta ne? Ko ka manta da ni'imar da Allah ya ma? Litastawu ala zuhuri thumma bi tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu bi subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu bi muqrinin wa inna insha Allah wa inna ila rabbina bi lamunqalibun. Lokacin da ka hau ko mota ce da kawo da ka tsaya sai ka tuna ni'imar Allah. Kai wato shi musulmi da zai fahimci addininsa, wallahi malam kusancinka da Ubangiji ya kamata a shi abu na kowa wallahi. A ka shiga motar sai ka rinka tuna ni'imar da Allah ya ma malam. Ka shiga mota kai sun ba tazkuru me ni'imar rabbikum. Kai Allah, a'a yanzu yau ni ne a mota. Ko wannan ba ma ki an taɓa ma gori ba. Ka tsaya kana jiran mota, wani ya kalle ka ya kauda ne, ya kauda kai, ka kira sunansa ka yi kiran ya banza da kai. Ka ɗan sami gyaɗa ta ɗan abin nan, kana afa kana taka abin nan, ka yi kuɗi ka kai gida. Yau kuma Allah baka mota, ka shiga cikin motar ka tsaya ka yi mata ki guda ta tashi, amma ka manta wanda ya baka wannan ni'ima, ka manta gaba ɗaya. Shi sa mutumin da ya hau kan doki, ina fata an fahimta, ko ya hau kan jaki, in aka baka da doki kai ka samu ƙarfinka. In aka baka da jaki ka san ƙarfinka da jaki ne ba ɗaya ba ne, ya fi ƙarfinka kai ka sani. Amma sai ka ɗaya shi kawo, ka sanya masa linzami ko ka dakar ma, wallahi sai ya haƙuri ya maka biyayya. To lokacin da kake kansa ɗin, ka daina duba ƙarfinka, sai ka tuna ni'imar da Allah ya ba.
Da ya ɗora ka akan wannan abin kuma ya hore maka shi. Kana cikin mota, malam, ka tuna ni'imar da Allah ya ma. To shi Allah shi tabaraka wa ta'ala shi ke tafiya muku da jirgin ruwa a cikin teku, litabtagu min fadlihi, don ku nema daga falalar Allah shi. Kenan duk abin da zaka je baka nemo din, waye baka? Allah ne ai, ba naka ba ne ai. Duk ba gashi mun fito ba, mun fito an yi gwagwarmaya, an buga, an samu riba, an faɗi. Falalar ta waye? Ita kanta faɗuwar riba ne. Wallahi wani Allah Allah yake ina ma shi ne yake zuwa kasuwa. Idan kana ba da labarin ka faɗi a kasuwa, kallon ka yake shi wallahi yana nan a gida ko ya fita ba zai isa ya fita. Da haka daga lokacin da kake cewa ka faɗi, wani kuma kallo yake kai kuma Allah ya ma ni'ima. Ko kuma kana ɗan kasuwa, yanzu ba ka zo kasuwa ba, kawai ka buɗe shago sai ka shiga ciki, har da ƙofa ba shagon ka, sai ka shiga cikin shagon ka tsaya. Waye turo maka da masu sayan kayan ka? Duk baka sani ba. Kan nan kuma ka gama waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ka kasa buɗe baki ka ce Allah ka ne ka gode tsakani da Allah. Kawai ne zaka ta gani mutane suna zuwa. Kuma wallahi abin mamaki, akwai wanda sai ya tsallake shagunan da sun fi naka araha. Inda ya kamata ya sai abu da wallahi sai ya tsallake su. Wani wallahi sai ya bar gari har gari ya zo nan neman abu, sai ya gama saya ka ci riba, sai a gaya masa ai gashi a ƙofar gidansu nan baya ana sayarwa. A'a, saboda Allah ya rubuta shine sai ka samu arziki ta hanyarsa. Ta haka waye koro shi gurinka? Allah. Waye fitar da kuɗi daga aljihunsa ya baka? Allah. Waye baka ribar? Allah. Me ya kamata ka ce? Alhamdulillahi ne rabbil alamin. Ka cire neman Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ku je ku nema daga cikin falalar Allah Tabaraka wa ta'ala, innahu kana bikum rahima. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance mai tausayi ne gare ku. Allah na tausaya muku. Wato Allah na jin tausayin ka kai. Na jin tausayin ka. Kai abin tausayi ne, dan tatsitsi, dan cikui da kai. Baka isa komai ba, baka da ƙarfi, fatar ba ƙarfi, waye ba ƙarfi. Da an ɗan make ka sai ka mutu. Dukan da za a yi wa jaki ko ya yi motsi aka yi maka shi kenan ka tafi. Kuma jakin za ka zo ka ɗora wa kaya mai nauyi kuma ka hau kansa. Yana kallon ka. Ka kora shanu ga manyan ƙahuna suna kallon ka. Kuma a gabansu ka ɗauko ɗan uwansa ka yanka yana kuka, kuma gobe su ma biyayya, kuma ka kasa fahimtar wannan abin daga Allah ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa ɗan adam ya duba abin da Allah ya mara. To idan Allah ya maka waɗannan ni'imomin, ya baka kariya daga shaiɗan shine abin wahala. To ashe kenan in ka riƙe Allah ma da shaiɗan din ne. Duk abin da kake buƙata na ni'ima Allah ya ma, da haka ka fi ƙarfin shaiɗan. Shi yasa bayan wannan kalmar sai aka zo mana da bayani akan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutum. Kuma wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutum wata ni'ima ce mai girman gaske. Kuma ɗan adam kada ya manta da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu komai wanda muke buƙata don mu samu rayuwa a duniya. Allah ya sauwaƙa mana rayuwar duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwaƙa mana hanya da za mu shiga mu bi ta mu kai ga gaci mu shiga aljanna. Shine ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai ko me kake buƙata wurin Ubangiji da ba ba? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ku faɗi ni'imar da Allah ya muku, wace ce kuke ƙaryatawa da ni a ciki? Wace ce? Wace ce ni'imar da Ubangiji ya muku ke ƙaryata? Fa bi ayyi ala'i rabbika takame tamara. Wace ni'ima ce ta Ubangiji kake jayayya da ita? Faɗa mana wace ce. Amma komai kuma ba shaiɗan ba ne ma. Wannan shaiɗan ba fa shi ma ba. In ka samu abinci malam ba shi ba ne.
Idan aka maka haihuwa, shaidan bai da sa hannu a haihuwar da aka yi ma. Iya inda zai sanya maka hannu a haihuwa shine in ka yi jima'i baka ambaci sunan Allah ba, baka yi addu'ar da aka ce ka yi ba, sai ya samu ya raba ɗan ya zama maka fitina. Sai dai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya fa'alu ma ya sha, yana aikata abin da ya so, kuma wa yarhamu man ya sha, yana jin kan wanda ya so. Sai ka tana duk da shaidan ya wannan ɗan ni'ima, sai Allah ya tsamo shi, domin Allah yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Yana fitar da matacce daga raye, yana fitar da raye daga matacce. Shi Allah shi yake haka domin ya ga dama. To tun da Allah ne yake maka ni'imomin nan, shaidan baya ma ni'ima. Shaidan ba abin da yake ma, baya baka ruwa, baya baka iska, baya baka rayuwa, baya baka komai, sai dai ya saka a gaba, ya kiraye ka da wani irin sauti wanda son zuciyarka ke iya yi wa wannan sautin biyayya. Batun kuma akwai sautin da ya fi shi daɗi, shine sauti na Allah Tabaraka wa ta'ala, shine Alƙur'ani, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma maganganu da suke da alaƙa da ayyuka na alheri. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu tashi tashi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi aya ta 67 inda nake cewa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Wa alaikum assalam.
Tambaya da nake shi ne, zai iya zama kamar kuskure ko laifi a kira sallah irin tare da an sani ko ba a sani ba in lokaci ya yi kawai ba, saboda yanayin canjawar lokaci?
A zai zama kuskure. Domin shi sallah ana kiransa ne idan lokaci ne ya shiga, sai dai sallah ce ta asuba ake kiran farko domin al'umma su ɗan farga, tunda lokaci ne da bacci ya nauyi, ko lokaci ne da shaiɗan ke danna ƙiraza na mutane da sauransu. To shi ne ake kiran sallah guda biyu, duk da shi ma akwai wasu maganganu na malamai, wasu na kallon sai dai azumi ne, wallahu a'lam. To amma da bayan wannan lokacin sallah, labudda sai lokacin sallah ya yi ake kiran sallah. Kuma shi lokacin sallah ba a yin shi akan shakku, sai dai idan ma zato ne zama rinjayayyen zato. Misali, saboda an samu gamam haka ya rufe ko ina, babu wani alamar haske ko sauransu da za a iya fahimtar ga yanayin lokaci. To shi kuma za a iya taƙadiri a ƙaddara idan ya zama cewa rinjayen zato ya fi bayarwa cewa lokacin sallah ne ya yi, to shi kenan za a iya kiran wannan sallah kuma sai a je a yi ta. Amma idan bayan an yi wannan sallah sai kuma ya bayyana cewar lokacin sallah ne bai yi ba, to sai a sake ta ga shari'a. Idan kuma bai bayyana gare ku ba, shi kenan sai a ci gaba da komai, ko da ko an yi akan kuskure, amma an yi abin da yake shi ya dace. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi. Akan tambayar sai dai malam, irin haka kamar yadda ka sha ambata mana, matsawar mutum yana cikin masallaci kuma aka kira sallah, to dole sai ya tsaya an yi wannan sallah.
Haka Abu Hurairah ya faɗa, ya ce wanda ya fita daga masallaci bayan an kira sallah, ya ce ya saɓa wa manzon Allah.
To malam, tambaya a nan ne mana an samu irin haka, an kira sallah a halin lokaci bai ba. Kamar misali yanzu yana yawan faruwa gaskiya, dan na gani sosai.
Kamar ya an kira sallah lokaci bai ba? Bari in ƙara dawowa kan magana.
Kamar yanzu.
Misali ƙarfe 8 ne yanzu misali yawanci dai sallar isha'i. To sai aka ƙarfe bakwai da kwata, eh, saura kwata an kira sallah.
Bari in gaya muku wani abu guda ɗaya. Bari in gaya muku wani abu guda ɗaya. Menene ake kira menene lokacin sallah?
A yanzu?
Eh.
Google.
Eh?
Google.
Shi ne problem ɗinmu. Google muke duba. Aka ce da ku lokacin isha'i shine idza gabar mu shafaq.
Shafa.
In shafaqi ya ɓuya, ku fita waje za ku gani akwai shafaqi. Abdullahi Ibn Umar, kamar yadda ya zo cikin Muwaɗɗa, yake cewa al-humratu lati fil maghrib, ya ce shine ne shafaqi. Duk da 'yan Abu Hanifa suna kallon al-bayanu ba'da al-humra ita ce ne shafaqi, ita ma sai ta ɓuya. Tsakanin magariba fa zuwa isha fa ɗan ƙanƙanin ne lokaci, ina so ku gane. Amma mafiya akasari waɗannan akan ɗan yi ƙoƙari dai a ƙara saboda mutane, mutum ya samu cikakken mai yaƙini da kuma nutsuwa. Amma ba ana nufin ko da misali lokacin da kake tuna mutane lokacin sallah azahar da sauransu, wala wani lokacin da zaka fita waje kaga lokacin azahar ɗin zaka yi mamaki. Lokacin zaka fita waje ga lokacin azahar ɗin, zaka tarar misali nan gurin an rubuta azahar ƙarfe 1 da sauransu. Wala mamaki tun ƙarfe 12 da minti ma kaza wala ka tarar azahar ɗin ta shiga. So ba wannan agogon ba ne Kuma ana iya zuwa ka zo ka tarar kuma lokaci ba. Ita sallah ta isha tsakanin magariba zuwa isha lokacin bai da yawa ba. Amma da ka ga muna kallon kawai dole sai ya kai awa ɗaya, haka muka ɗauka. Da yana kaiwa awa ɗaya za a ce ma lokacin ɗan ƙanƙani ne. Lokaci ne ɗan ƙanƙani, ba wai nisa gare shi ba. Abin da nake buƙata ga mutane shine mu rinka gwada. Bari ma mu ba da abin da Allah muna so daga gobe in ka tashi ka gwada lokutan sallah na shari'a. Kar ka duba wani tukuna. Kada in ka zo masallaci za ka yi biyayya da abin da ke faruwa a masallaci. Amma kai ka dinga duba wani lokacin sallah yake mai shiga. Kana da time. Kuma ka fara tun daga 11 da minti tun daga 11:30 kana bibiya ka gani. Domin ana sallah azahar ne lokacin zawali. Kawai in aka samu zawali lokacin azahar ya yi ko bai ba?
Yayi.
Ya yi. To ku duba wani lokaci ake samun zawali.
Sha biyu da 12 da minti wani abu.
Eh? Ka gane lokaci ake samun zawali.
12.
To idan muka zo kuma ni har gobe ina ma kira mu fa dawo kan gaskiya ba. Mu dawo kan gaskiya, mu dawo manzo Allah ya mana bayani filla filla. Mu fa dawo. Da haka mu rinka duba wani lokaci ne yake fito. Na taɓa zuwa da na yi karatun mata wani lokaci bayan tafsirin da nake da mata. Irin sai na kira su na ce to a fita a je a dudduba. A duba. Wato gaba ɗaya da muka dawo an ga abin mamaki kawai. Saboda time ɗin sallar har sallah lokacin la'asar sai aka ce idan inuwa ka ta zama daidai ne tsawonka, ka je ka auna lokaci inuwa ke zama tsawonka. Ba na so mu manta da wannan. Yanzu abin mamaki yanzu kusan wato yanzu kaga muna maganar misali lokacin sallah da sauransu. Amma yanzu kake ɗauka fa ana awo ne akan ainihin lokacin da manzon Allah ya ce. Ina fata an fahimta. Wani ne ya buga littafin nan kuma zai iya kuskure. Wannan takardu ko wani ne ya buga?
Yawanci ba wani ba dai.
To zai iya kuskure, mutum ne zai kuma iya daidai, amma abin yana taimaka mana. Ku gane me nake nufi, abin yana ne taimaka mana musamman tun da yanayin da muka tsinci kanmu. Za ka zo ka tarar yanzu haske ya yawa hatta lokacin me muke kira? Me muke kira? Hatta lokacin fitowa alfijir ma ba ma iya ganewa saboda haske ya yawa. To wannan yana ɗan taimaka maka. Amma kuma duk da haka kana iya gano wa fitowar me alfijir in ka jima a ƙauye kana kallo. To duk da wannan hasken kana iya ganin alamar ya fito ɗin a cikin birnin. Sai ga wani lokaci alfijir yake keto. Yanzu mu ɗauko misali lokaci na shuruki. Lokacin da rana take ne fitowa. Kaga daga lokacin ne za ka iya sallah tunda lokacin da kai sallah asuba ba za ka yi sallah ba hatta ne ta tsale a shams. To lokacin da rana ta yi shuruki ta fito za ka tarar time ɗin da ake bayarwa wani lokacin ya yi ƙasa, wani lokacin ne ya yi sama. Kai da kada ka zo 100% ka yi relying kan wannan. A dai koma kan maganganun manzon Allah. To da haka misali yanzu idan aka kira sallah kake kallon kana da me sai ka fita waje sai ka duba sama ka gani shafaƙin ya ɓoye ko yana nan.
Idan yana nan, in yana nan,
Eh? In yana me?
idan yana nan bai ɓace ba.
Ba hadari.
In ba me?
Idan shafaƙin yana nan bai ɓace ba, an kira sallah, to duk ba zan tsaya ba.
Na. Ya za a yi shafaƙi na nan bai ɓace ba a kira sallah? Ka san ƙarfe nawa kira sallah?
Malam, ya sha faruwa.
Shafaƙi bai ɓace ba a ina?
Akwai za mu yi sallah kamar ƙarfe 7 haka.
Na magariba?
Yi sallar magariba. To sai da mana kuma sai wajen ƙarfe 8 haka ko saura minti 5 ko 8 kana isha.
Kana so ka ce an rana ta faɗi da magariba da ƙarfe 7 kuma har a sai a kai 8 shafaƙi bai faɗi ba?
Ba abin da nake nufi kenan ba malam. Abin da nake nufi sai kuma bayan minti 25 da yin sallar magariba.
Ta me?
Mun yi sallar magariba 7 da minti 25 zuwa da rabi kuma sai a zo a kira isha.
Wa ya ce da kai lokacin shafaƙi bai ɓace ba?
Malam, na sha gaskiya gwargwadon hali in duba wannan abin da aka faɗa mana na lokutan sallah.
Me kake kallo a shafaƙin kai da ka gani?
Wannan jijijijin in ya ɓace a yamma.
A ina ka gan shi?
Malam, na sha dubawa gaskiya gwargwadon hali wannan abin da yake a rubucen ana kamantawa sosan gaske.
Yanzu kana so mu ajiye wannan karatun mu koma kan rubutu.
Ba abin da nake nufi kenan ba Ina nufin shi kanshi wannan karatun ɗin. Ai kawai yanzu ka ba mu assignment akan mu je mu gwada. Kamar lokacin zawali ɗin.
Amma dai abin da nake tunani, ya haƙuri. Ni dai ban san masallacin da a yanzu dai wanda za a zo a yi magariba ƙarfe 7, ƙarfe 7 da minti 25 a tada sallah.
Malam, ya sha faruwa ni ganau ne.
Ko da masallacin ko irin masallaci ne, masallaci ne.
Malam, wani dalili ne yake faruwa. An yi sallar magariba an watse. To bayan minti 25 kuma hadari gangamo. To kuma sai a zo a kira.
Wannan wani abu ne mai zaman kansa, kada ku abin da nake so ku gane shi. Shi yasa nake so wani abu ne wanda yake mai zaman kansa, kada ku ɗauki wannan. Duk za a iya cewa an yi kuskure, wala Allah su suna tunanin haɗa sallah ko sauransu, sai aka yi makin kurakurai. Amma a zo a ce normal normal yadda ake kawai a zo ana a kira sallah ƙarfe 7 na magariba, kan nan kuma 7:25, kuma bari baka labari. Dan Allah. Gobe rana ce ko? To daga gobe jibi gata, ka yi ƙoƙari ka fita da biranka da agogonka da takarda. Kawai ka bibiyi waɗannan lokutan sallah wanda manzon Allah ya faɗa. A zahar aka samu zawali. To, zawali kuma abin da ake nufi, ina ne gabas yanzu? Nan ne gabas ko? Shi muke kira mashriq. Nan shi ne maghrib. Zawali shi ne daga lokacin da rana ta ɗan ne karkata ta bar ne ɓangaren kenan, inda zan tsaya a haka, ranar ta fi nan ɓangaren a kan ne nan ɓangaren, sai mu ce mun samu ne zawali. Lokacin zahira in tana daidai inda kake, to shi kuma ba a sallah a lokacin da manzon Allah. To wannan lokacin shi muke kira lokacin zawali. Da ta yi za ka ga inuwa ka ta ne ta shift. Ɗaya ke. Na biyu, lokacin la'asar. Lokacin la'asar, lokacin da inuwar ka ta zo daidai girman ka. Wasu sun ce ba adadin da zawali, wasu sun faɗa ba shi nake so, amma dai ta zo daidai ne tsawonka. Ka duba inuwarka, za ka iya tsayawa ka ce wani ya zo ya auna inuwa, kan nan sai ya auna ka ya gani, ya gani in ta zama daidai tsawonka. Shi kuma lokacin za ka tadda rana tana nan far, ba ta faɗi ba, tana nan da haskenta da komai ɗinta. Shi ne an shiga lokacin ne la'asar, za ka iya sallah. Dan magariba lokacin da rana ta ne ta faɗi. Duk da mu da azumi ma ba ma yarda, za ka mamaki. Sai an tabbatar ga fa ranar ta faɗi ba, amma mutum ya ƙi yarda.
Saboda tsaro.
Yawwa, saboda tsaro. To, shi ne lokacin. Lokacin da rana ta faɗi. Lokacin da rana faɗi ko in kana kallon rana lokacin a gaban ka za ta faɗi. Kana sa mata idanu kana kallo lum sai ta ne. Sai ta faɗi. Ba ta shiga cikin gajimare ba ne. Ta faɗi ne. In ta faɗi shi ne za ta ɓace, kana kallo ta ɓace. Tana ɓacewa sai shafaƙi ya fito. Sai ka ga garin ya ba da ne ja da wannan shi muke kira shafaƙi. To shi kuma wannan shafaƙin wato raguwar hasken rana ne. Idan wannan jan ya ɓace, shi ne gari ya yi ne duhu. Yana ɓacewa lokacin sallar ne isha'i ya shiga. Amma fa ka gane yanzu akwai fitilu a gari fa. Kada kawai ka ga wasu fitilu sun haska kuɗin ka zo ka ce shafaƙi na. An gane me nake nufi? Ka duba sama ka gani jan na sama ne da ya ɓace shi ke. To abin da nake so da kai shine dukkanin mu nan Allah mu taimaka a kanmu. Gobe tun daga abin da ka fara auna, ka ɗauki time ka je ka auna ka ga wani lokaci azahar ta shiga, wani lokaci la'asar ta shiga, wani lokaci sallar magariba ta yi, ka rubuta kan nan wani lokaci sallar isha'i ta yi.
Gaskiya agogo da wannan abubuwan sun sa mutane an shagala.
An manta da karatun.
An shagala.
Allah, an manta da karatun gaba ɗaya. Mun manta yanzu irin ba ma yanzu an kuma ka tara wasu yaran ka ce lokacin azahar.
Kawai zai ce da kai 1:30 1, kuma ba haka manzon Allah ya faɗa ba. Ya kamata mu san azahar time ɗinta gashi a shari'a. Dan za ka iya wayan gari ka zo ba babu wa'annan azahar. Lokacin azahar shi ne lokacin da aka samu zawali. To mu kuma yanzu gaba ɗaya agogo gaskiya ya to za ta magana ya kai mu ƙasa akan wannan. Agogo alheri.
Ni'ima ce.
Ni'ima ce. An gane, kuma ta taimaka mana, amma kada a manta da asalin. Wannan asalin kada mu manta da shi. Cewar a'a shi ne lokacin sallah. Da Allah a je a bincika. In a je an bincika sai ka gani ko tsakanin magariba zuwa isha ana yin awa nawa? Ɗaya.
Da ilimin addini.
Eh, maybe zai taimaka. Daga tsakanin magariba zuwa isha ana awa ɗaya. Awa ɗaya. Akwai shafaƙi a sama. Eh? A ku je ku bincika ku gani in ana iya yi. Dan ba maki za a iya yi ɗin ban sani ba, amma a muka bincika za mu iya gani ko ana kaiwa a ɗaya ko kuma minti nawa ne yake kaiwa. Duk da cewa lokacin yana iya canza. Eh, Allah ya sa mu gane. Shi kenan ko?
Allah saka da alkhairi.
Ka siyo ruwa, na ɗauka ni ka siyo ruwa.
Na tausaya maka ne, sanyi ne da shi.
Ruwan sanyi ne?
Ana ko aje a sani, ko aje a sani.
A'a, ni na daina shan ruwan sanyi, na tuba.
Shi ne dalili wallahi.
Eh?
Shi ne dalili.
To kuma maimakon ka zo ka ce a koma a siya min wani. Ya baka tausaya min.
Ya sani.
Da ka siyo mana sanyi sai ka tausaya min. Sai ka hana mu ruwan ma gaba ɗaya. To kuma da ka hana mu ruwan gaba ɗaya gara ka bar da sanyin.
Gaskiya.
An je a canza.
Dan waje Allah min alma'i. Ka gani?
Kulli shay'in hayy.
To ni kuma yanzu ina jin kishi.
Ai
An je a canza.
Eh, bari in jira kafin mu abin nan.
gaskiya.
Akwai mai tambaya?
Kuma kai na abu ya daure maka an samu daga an kawo ruwa daga shiru aka
Eh?
Ni ma an kawo kuma na
shiru
Eh, sanyi yayi
sa rai.
na
sanyi ne.
Za ka yi mamaki, na sa rai sosai.
ce to akwai gaskiya.
Saboda ina jin kishi.
Akwai
Sai na ga an kawo ruwa na ce Allah saka ai zuciya ta wannan ya ci ba.
shi kuma ya ga wata matsala ce ya dan
Eh, sai na koya manta da ni.
Wannan na daga abin da sa ne wannan tambayar, irin yanda kana ka sha nanata mana irin ƙarfin wannan hani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na in an kira sallah mutum ya fita. To idan irin haka ta faru gare ni, to shine nake so in san hukunci a
Wallahi malam, bari in gaya maka ka'idar musulunci, bari zan fito muku da shi a fili. Wato shi musulunci ba a son tawaye. Ko ya ne. Musulunci ba a son tawaye. Mutane ya kamata su fahimci wannan. Wato yadda musulunci yake shi ne, idan aka ce an yi sallah kuma mutane suka kira sallah a masallaci ba daidai ba, ka bi su sallah.
abin da kawai nake so.
Kuma in aka kira sallah sai ka fita daga masallaci ka bi su. Gara in an idar, in ainihin lokacin sallah ya kai kuma sai ka me? Sai ka sake ta. Amma musulunci ba a son tawaye. Kaga mu da yawa za ka zo ka samu liman ma zai haɗa sallah sai ka ga wani daga sahun gaba kawai ya fita.
Ya wuce saboda rashin
Saboda bai fahimci addini. Kawai za ga shi ya fita, shi ba zai bi ba. Kuma za ka samu kashi 90 da ɗari bisa ɗari na waɗannan mutanen jahilai ne. Don zai wahala ga malamin addini shi ya haka.
ba zai haka.
Shi ka ga shi wannan shi kuma a ina ya samo karatunsa. Idan ma abin da liman ɗin ya yi kana kallon me ba daidai ba ne, to sai a yi sallar tare, idan lokacin ya sai ka zo ka yi. Anas ɗan Maliku wataran Yahaya ibn Sa'id al-Ansari ya ga Anas ɗan Maliku ana sallah, ana idar da sallar ne Juma'a, kawai sai ya ga Anas na yana sallah. Bayan an idar shi bai kai ce la'asar yake ce la'asar ce ai ku ba in aka kira sallah ce kuma aka kira sallah sai ka koma gidan. Ina fata an fahimta, domin ina ganin cewar su lokacin su Banu Umayya suna jinkirta ne sallah kamar inda mutane suke faɗa. A musamman ta Juma'a za ka tara an yi huɗu ba doguwa ana ta yi. Za ka tara ko a nan ma za ka samu akwai masu wannan.
Ƙwarai.
Idan malami ya ɗare kan mumbari sai dai Allah ce ce. An gane me nake nufi, za a ta huɗu ba wani ma ana ruwa ana ta huɗu ba ana yi. Ina fata an fahimta, to a fahimci addini. Akwai wanda ya zo ana ruwa malam, a waje ake sallar malam, kawai ja doguwar sallah ana magariba. Ana zuba ruwa yana karatu. Da ya gama aka ce malam mutanen jike ya ce ba ka ganin Falasɗinawa da suke ta jifa da dutse. Za ka zo za a tsaya a jiki. To kaga kowa da irin yadda yake.
Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Kowa da irin yanayinsa. An gane, amma dai a juri. Allah mana jagoranci. Subhanaka allahumma